Abdulrahman Hawaidi yana aiki a nan ofishin resident provincial office, sai ya je tsegumi sai an kafa jam'iyyar siyasa. To duk yawancin su ma'aikatan gwamnati ne. Bisa ga dokar gwamnati GO 40B, ba a yadda ma'aikacin gwamnati ya siyasa ba. Kuma a lokacin irin wannan sai aka wargaza jam'iyyar. Na ce to mu dawo da sunan wannan, mu tuna da wannan sauran mazan jiya din, mu cire A ɗin ta ƙarshe NEPA, mu sa U, NEPU. Ba na tuna manta shi Bello Ejima ya ce, to sai ka ce trade union. Na ce a'a, sunan ba wani abu ne, ai wanda kake hulɗa da su sun san me suka damu da wani suna. Na ce amma idan kun je bayan kun gama sai ka faɗa musu duk yadda aka fara magana. Aka je a gidansu, ina zato a Sabon Gari, aka yi mitin, aka zaɓa Abba Mai Kwari ya zama shugaban jam'iyyar, shi Bello Izuma ya zama sakatare, wannan Abdulkadir na Adam ɗan Jaji wanda da shi ne shugaban NPC ɗin ya zama treasurer. To sai Bello Ijima ya faɗa musu shi duk fa abin nan fa da kuka ga mun yi da ni da Maitama muka shirya. Da zai ai dama mun san malam namu ne. Da aka taso kuma aka dawo aka biyo ta unguwarmu. To magana ta ƙare, shi kenan. To sai muka komo taron mu, muka ce ai NPC ba jam'iyyar siyasa ba ce, NEPU kuma jam'iyyar siyasa, saboda haka ba iya raba kafa, muna NEPU muna NPC, mu ci tudu mu ci gangare. To sai aka zo taron NPC na Jos na 1950. Da aka je muka tafi kanmu na rawa ga 'yan NEPU. Duk shawarar da muka kawo komai kyanta sai aka haɗe mana baki aka ƙi. Ta ma sai aka ce an yanke shawara duk wanda yake NEPU an kore shi daga NPC. Inda aka samu rabuwa kenan. To mu kuma kafin mu baro Jos sai muka ce to ba za mu baro Jos ba sai mun cinna wuta. A Jos a gidan wani shi Alhaji Akawu na mata a kan benansa muka tara samarin Jos ne magana da su, mun kafa wata jam'iyya ta taimakan talakawa. Ku ɗinnan samarin Jos yawancin ku 'yan birnin Kano ne, 'yan uwanmu ne ku, ku zo ku ba mu haɗin kai mu taimaki mu ceci 'yan uwanmu. Reshen NEPU da aka fara yi a wajen Kano shine na Jos. Shi sa ka ga Jos tana da zafi wajen siyasa. Muka dawo aka dinga yin wannan. Tuni ina NEPU, gani kuma ina ma'aikacin NA. Da NA da NPC dan juma ne da dan jummai. Ni ma tare a da kanai nake yi, ba irin abin da ba a yi mun ba. An zo an yi mana waƙa, an zage mu, har ma mari na an taɓa yi ranar sallah kan dai NEPUn. To sai na tafi Ingila mako 8 yawon buɗe ido. Ina can sai aka ce za a yi zaɓe na 1954, wanda shine farkon tura mutum Iko daga mazaɓa. Da sai ka je majalisar jiha, daga can kuma a zaɓi waɗanda za su wakilci jihar a Iko. To a wannan karan 1954 aka ce a'a, daga mazaɓa a zaɓi mutum ya tafi tsaye zuwa Iko. To aka rarraba constituency, mazaɓa. NEPU sai ta ce za ta tsaye da Malam Aminu Kano a birnin Kano. NEPU ta ce za ta tsaye da shi. Duk wanda aka laluba aka ce ya zo ya shigo sai ce ba zai shiga ba. Dan NEPU ta yi ƙarfi a cikin birni, kowa yana tsoron Malam Aminu Kano zai kada shi. Ba a faɗa min ba, ban sani ba, ina Ingila sai suka ce ku sa wannan yaron Maitama su je kare ya ci kare da shi da Aminu, duk tafiyarsu ɗaya. Ran da na dawo daga Ingila, ran nan magajin gari Ino Wada shine shugaban NPC ɗin a Kano, ya kira na ce to mun yi shawara kai za ka tsaya Wakilin NPC a birni. Na ce, to ai bana NPC, NEPU nake yi. Yace ko ba ka yi, kai za ka yi, ku ba shi takardar NPC. To a nan akwai wani abu guda. Na ɗaya, gashi ina NEPU, za su haɗa ni da malam shugabana. Na biyu, ga ni ma'aikacin NA ne, in na ƙi kuma sa iya korata. Na je da la'asar na samu Malam Aminu Kano, na ce, algafta malam, suna nema su haɗa mu. Sai ce ina da labari tun kafin ka dawo, ka je ka yi, da ni da kai duk ɗaya ne. Oh yes, ka ji politics without bitterness. Muka je muka shiga zaɓe, kuma Allah da ikonsa sai na ci zaɓen. Shine zuwa na majalisa 1954.